Da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abuta kallon wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidan TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau ma ina tafe ne da ci gaban wasiyar da Imam Sadiq alaihi salam ya yi wa ɗansa Imam Musa Kazim. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, ya kai ɗana, duk wanda ya gina rami akan ɗan uwansa to haƙiƙa shine zai faɗa wannan ramin. Sannan kuma duk wanda ya shiga mashigar munafukai to haƙiƙa za a wulaƙanta shi. Sannan kuma duk wanda ya shiga ta mashigar malamai to haƙiƙa za a girmama shi. Har wala yau yana cewa duk wanda ya shiga mashigar miyagu to haƙiƙa za a tuhume shi. Imam Sadiq alaihi salam ya ci gaba da cewa, ya kai ɗana, ka kasance mai faɗin gaskiya a gare ka da kuma kanka. Sannan na hane ka da yin annamimanci, domin annamimanci yana janyo ƙiyayya a tsakanin mazaje. Idan muka yi duba da wannan wasiyar, za mu ga cewa ana magana akan haramcin yin annamimanci, ya kasance mutum baya cin naman ɗan uwansa ko kuma baya maganan ɗan uwansa a bayansa. Sannan kuma ya kasance mutum yana bibiyar hanyoyin malamai, wato kullum mutum ya ji a ransa cewa yana so ya kasance kamar yadda sauran malamai suka kasance. Sannan mutum ya kasance kuma baya bin mashigar munafukai da kuma sauran mutane wanda suke abu mara kyau. Insha Allah ya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin daga cikin wannan wasiyar. Ku kasance tare da ni a wani lokacin domin jin ci gaban wannan wasiya mai tarin darussosi a cikinta. Zainab Abdullahi, Shahidan TV.